Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan rana ta 23 ga watan azumin Ramadan, shekara ta 1441 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ɗan uwa masu albarka, yanzu lokaci ya tafi, teloli an fara kawo muku kayan ɗinki, wasu sun kawo tintintini. To za ku yi atta'awun bilbirri wattaqwa ne, ko za ku yi atta'awun bil ismi wal udwan ne? Allah da ya umarni da wancan, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ya kuma hana wancan, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ɗinkin da za ka yi wa mutane, musamman mata, wani irin ɗinki za ka musu? Wani irin ɗinki baiwar Allah za ki musu? Za ki yi ɗinki ko za ka yi ɗinki wanda zai fito musu da al'aurarsu, ya zama ka yi taimakekeniya wajen wato fito da abin da Allah baya so? Ka tuna fa wannan hannun da Allah ya baka da kake ɗinki da shi, da kafar da Allah ya baka, da idon da Allah ya baka wanda kake amfani da su, duka ba naka bane. Allah ya ce kuma ka kiyaye su. Sa'an nan idan fitsararriya ta zo ta ce kai mata ɗinki na fitsara, sai ka ce ma'azallah, sai ka ce kana roƙon Allah ya kare ka, domin Allah ya kyautata maka, ya baka abin da zaka ci, sana'ar da zaka ci abinci ka da shi. Idan ka biye ta wannan kai ka aikata haramun, ka karɓi dukiya haramun, zaka ci da matarka da haram, ‘'ya'yanka da haram, sa'annan zaka zo kai addu'a Allah ba zai amsa muku ba. Saboda haka muna gargaɗi mai da kausan harshe ga telolin da ba sa tsoron Allah, wanda suke fito da wato al'auran mata, suke ɗinka musu ɗinkin da bai kamata ba, ya matse musu jikinsu, ya fito da kuturinsu, ya fito da duk wani abu na wajen fitina wanda za su fitina mutane da shi. Saboda haka ku ji tsoron Allah, kada ku yi abin da za ku hallakar da kanku, ku hallakar da shauran al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.